Allah ya ce kul uhiya, ka faɗa ya Rasulullah, ka faɗa wa al'umma da wanda suka yi imani da wanda su imani ba, duka sanar da su wani al'amari wanda kai ma baka sani ba, labaran Allah ya sanar da kai ba. Ka ce uhiya ilayya, an yi wahayi zuwa gare ni, annahu istama'a nafarun min al-jinn, cewa wasu jama'a daga cikin aljanu istama'a sun saurari karatun alkur'ani, sun saurari karatun alkur'ani, suka yi imani, suka gaskata, suka miƙa wuya. Ga abin da suka ce, faƙalu, da suka yi karatun alkur'ani sai suka ce inna sami'ina qur'anan ajaba, haƙiƙa mun ji alkur'ani mai ƙayatarwa, mun ji alkur'ani mai ban mamaki. Sun faɗi wannan lokacin da suka koma suke faɗa wa mutanensu yadda ƙur'ani ya yi tasiri gare su. Wanda lokacin da suka ji wannan karatun alkur'ani, kamar yadda bayani ya gabata cewa sun ji wannan karatu a lokacin da suka zo wucewa a nan a kwarin annakhala, suka ji annabi yana karatu, yana yin karatu, yana yin sallar asuba, yana karanta alkur'ani. Suka ji wannan, suka tsaya suka ji, suke cewa sun ji alkur'ani wanda yake mai ban mamaki, ƙur'ani ya musu tasiri, wanda idan banda Allah Tabaraka wa ta'ala wa zai baka labarin abin da ya faru? Tunda wannan su wani talikai ne masu zaman kansu, mu kuma talikai ne masu zaman kanmu. Ka san su ce a aljanu, wato duniya ce mai zaman kanta. Akwai alamun jinni, akwai alamun nasu mu kenan ko, akwai duniyar mutane, akwai duniyar aljanu, akwai duniyar dabbobi, akwai duniyar tsuntsaye, akwai duniyar mala'iku, akwai duniyar sammai, akwai taurari. Kowane alam, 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 alam. Shi sa ke cewa rabbil alamin ko ubangijin talikai. To su alam ne mai zaman kansa. To yau ga wani alam wanda su mutane da ake ta kiransu akan su ji alkur'anin nan, su yi imani da shi, su gaskata ga wannan manzo, ba su ji ba, sai ga wasu baƙi, shine aljanu, sun ji alkur'ani kuma yi musu tasiri. Allah ce to ka faɗa ka ce an maka wahayi cewa wasu jama'a daga cikin aljanu sun ji ƙur'aninka kuma abin ya sun yi imani, abin ya ba su mamaki, har suka ce hakika mun ji alƙur'ani wanda yake mai ban mamaki, wanda ya isa mutuka wajen ƙayatarwa. Suka ce ya hadi ila rushdi. Suka ce wannan alƙur'ani, suka ce Allah yana hakaito mana magana waɗannan aljanu din. Allah yake sanar da manzon Allah, kuma albarkacin da muke jin abin da waɗannan aljanu suka ambata. Ya hadi ila rushdi, suka ce wannan qur'anin yana shiryatarwa, yana nuni ila rushdi zuwa, yana shiryatarwa ila rushdi zuwa daidai, yana shiryatarwa ila rushdi zuwa daidai, zuwa gaskiya. Fa amanna bi, saboda haka sai muka yi imani da shi. Haka sun bayyana imani. Me yasa suka yi imani? Saboda ya hadi ila rushdi. Sun faɗi dalili, ya hadi ila rushdi, yana shiryarwa zuwa gaskiya. Fa amanna bi, fa'u sababiya, saboda haka mu kuma sai muka yi imani da shi. Walan nushrika bi rabbina ahad, ba za da dai walan nushrika, ba za mu shirka, ba za mu nushrika bi rabbina ahada, ai walan nushrika ahada, ba za mu yi tarayyar wani ba bi rabbina da Ubangiji. Nan me ke nunawa? A da suna haɗa bautar Allah da wani, amma walan nushrika bi rabbina ahada, da babu wani wanda za mu daɗa haɗa shi tare da Allah, ba za mu ƙara yin shirku ba, ba za mu haɗa tare, ba za mu yi wa Allah tarayya da wani ba, da lan ba za mu taɓa yi ba. Suka ce walan nushrika bi rabbina ahad wa annahu ta'ala jaddu rabbina. Suka ce wa annahu, kuma lallai yanda lamarin yake, Jaddu rabbina, girman Ubangijinmu, ta'ala ya ɗaukaka. Jaddu rabbina, girman Ubangijinmu, ta'ala ya ɗaukaka. Ya wuce a ce an haɗa shi da wani. Ta'ala ya yi sama, ya fi ƙarfin a ce an haɗa shi. Girmansa ya fi ƙarfin a haɗa shi da wani. Mattakhadha sahibata, Allah bai riƙi mace ba, wala walada, haka nan Allah bai riƙi ɗa ba. Allah bai riƙi mace ba don buƙata, haka nan bai riƙi ɗa ba don ya ɗebe kewa da shi. Wannan ɗebe kewa da buƙata siffa ce ta tawaya, Allah kuma ba shi da siffa ta tawaya. Wa annahu, haƙiƙa yadda lamarin yake, kana yaqulu safihuna ala Allah shatata, wawayen cikinmu, safihuna wawan cikinmu, ya kula ala Allah shatata, yana faɗan mummunan ƙarya ga Allah. Wawan cikinmu yana faɗan mummunan ƙarya ga Allah, yadda yake faɗar wasu al'amura yake danganta su ga Allah, yadda yake danganta Allah da abokin tarayya, yake danganta Allah da samun ɗa, ko yake danganta Allah da wani abu wanda yake tawaya. To wanda yake wannan wawan cikinmu ne, wawa ne yake yin wannan. Wa anna zananna, kuma haƙiƙa mu da mun san, zananna, da mu mun ɗauka, an lan taqula al-insu wal jinnu ala Allah kadhiba, cewa wani mutum da aljan ba za su yi wa Allah ƙarya ba. Ki mu da haka muke tsammani, haka muka ɗauka cewa mutum ko aljan ba zai wa Allah ƙarya ba, saboda Allah ya fi ƙarfin a yi masa, a danganta masa abin da bai kamata ba. Ashe kenan suna nufin cewa ko su ɗin ma da suka tafi akan wannan, wasu ne suka ɗora su akan wannan. Ba su ɗauka wani zai ƙirƙiri ƙarya ya danganta ta ga Allah. Wa annahu, kuma lalle yadda lamarin yake, kana rijalun minal insi, wannan su suka faɗa wannan aljanu ko? Kana rijalun minal insi, akwai wasu mutane, akwai wasu mazaje daga cikin mutane, ya'uzuna bi rijalin minal jinni, suna neman tsari da wasu mazaje daga cikin aljanu. Maimakon mutum ya nemi tsari da Allah, sai ya nemi tsari da aljan. Maimakon mutum ya nemi taimakon Allah, sai ya nemi taimako da aljan. Maimakon mutum ya roki Allah ya biya masa bukatarsa, sai ya roki aljan ya biya masa bukatarsa. Su aljanin suke cewa wasu mutane suna yi da mu, wasu mutane suna yi da mu, shine rijalun minal insi, wasu mutane daga cikin mutane, ya'uzuna, suna neman tsari, bi rijalin minal jinni, da wasu mazaje daga cikin aljanu, fa zaduhum rahaqa, hakan sai ya ƙara wasu wannan aljanu girman kai. To kaga ko mutane ma suna neman tsari da mu. Kuma yadda lamarin yake, kamar da Abdullahi bin Mas'ud yake ambatawa, wato inda suke a jahiliya, idan mutum ya zo wani guri, wani wadi, to yana tsoron kada shaidanu su cutar da shi, sai ce: "A'udhu bi sayyidi hadha alwadi min sufaha'i qaumi", ina neman tsari da shugaban wannan wadi, ma'ana wanda yake aljanin babban shaidanin da yake shine babba a wajen. Wai kana suna mutum sai nemi tsari gare shi akan kada ya bar ƙananan aljanu su taɓa shi. Ma'ana idan sarki ne, misali kama a ce ya zo wani daji, akwai sarkin aljanu a daji, to sai ya nemi tsari da sarkin wannan aljanu. Ko kuma akwai wani babban aljani, sai ya to ina neman tsari shugaban wanda yake shine shugaba a wannan waje, min su fahari. To a lokacin da ya faɗi wannan, to shi kuma babban aljani a wajen sai ya dinga tinƙaho, domin sun san ɗan adam ya fi su daraja. To ga Daraja ma ya nemi tsari da ni, kamar sai ya dinga wa sauran aljanu alfahari da wannan cewa to kun ga mutane ma suna neman tsari da ni. Shi ne sunan aljanu sai suke ba da labarin abin da yake faruwa. In kuma duk sanda mutane suke wannan, yana ƙara wa su aljanu girman kai, su sarakunan aljanu ko su manya-manya daga cikin aljanu. To kuma wannan abin da yake kuma har yanzu ana yi. Ko da nan na taɓa ganin wani littafi, na mutu sunan littafin, amma dai abin da ke nuna a kai yadda ake neman taimako daga sarakunan aljanu, yadda ake neman taimako daga sarakunan aljanu. Kana buɗe littafin gani duk irin wannan ne. Ga yadda za a tashi ana kiran wani sunaye, kuma wani lokacin ana yaudarar mutane, sai a baka sunaye a ce da kai ai sunayen Allah ne da wani yare. To kai ina ranku da wani yare? Yanzu Allah ya aiko manzon Allah da sunayen Allah da larabci, kai mene neman sunan Allah da wani yare wanda manzon Allah ba da shi kirawo Allah ba? Kuma duk wani yare da zaka nemo da sunan Allah ka bar kai, in ka kirawo Allah da yaren ka, kai Allah zai amsa maka ba? Kuma za a ce ka bar yaren Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka bar yaren Alkur'ani, ka bar yaren sunan manzon Allah, ka je wani neman sunan Allah da wani yare, waye kai ka? To kuma da masu ake a ƙasar da kai, sai a baka sunan wani aljani, ka je ka ta kiransa, a ce sunan Allah ne da wani yare. Akan me? Wani kuma za ka cewa an sa sunan Allah ɗin, amma sai sa sunayen wasu shugabannin aljanu. Kaga an haɗa Allah da wani kenan a wajen kira. Wani kuma sunayen aljanin kawai za a baka, mutum ya je ya ta kira, ya ta kira, shi kuma nan aljanin nan yana jin daɗin aka kirawo shi. Saboda haka sai da abin da kake so sai a yi maka. To shine waɗannan aljanu suke faɗa, kuma Allah yake haka ya zauna cikin Alkur'ani. To ku mutane, ga fa irin ta'asar da kuke yi, aljanu ma sun san kuna yin ta'asa. Wa annahu kana rijalun min al-insi yaquluna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Wa annahu, kuma lalle, wa annahum zannu, kuma su waɗannan zannu, wa'annan kafirai na mutane sun yi tsammani, kama zanantu, kamar yadda kuma kuke tsammani, Allah ya ba'atha Allahu ahada, cewa idan mutum ya mutu Allah ba zai tashe shi ba. In ji aljanna cewa su ku kamar yadda kuke tsammani, suke faɗa yan wasu aljanna cewa idan mutum ya mutu Allah bai tashe shi ba, haka nan wasu jama'a daga cikin mutane suke da wannan zaton. To bayan sun gama wannan bayani sai suka ce wa anna, kuma yanda kuma lalle yadda lamarin yake, in ji su, lamasana sama, suka ce mun nemi isuwa izuwa sama, mun nemi za mu hau sama, fawajadnaha, sai muka same ta, muli'at harasan shadida wa shuhuba, an cika ta da tsaro mai tsanani, wa shuhuba, da kuma taurari wanda ake jifa da su ga wanda zai hau sama. Wannan shine abin da muka samu kan masu. Suka ce wa anna, kuma mu yadda abin yake, kunna na qa'udu min ha maqa'ida lisam, kunna da mun kasance, na qa'udu min ha maqa'ida, muna hawa zuwa wasu wurare, min ha daga sama. Akwai wasu wurare da muke hawa, in mun je sai mu yada zango a wajen, lissam'i, domin mu dinga jiyo abin da aka hukunta a sama. Muna hawa sama, Allah ya ba su wannan dama, suna hawa can sama, su aljanu suna hawa saman duniya. Suka ce dan mu jiyo, haka ne, haka ne. Amma abin da ba mamaki da aka sa wannan tsaron, faman yastami al'ana, wanda ya yi ƙoƙari a yanzu sai ya jiyo wannan jin, ya ji lahu shihabar rasada, zai sami tauraro rasadan wanda yake yana dakonsa, zai ga tauraro yana dawo. Kana hawa sai wani abu na wuta sai ya fito daga cikin wannan tauraro, Sai a jefi wannan aljini da shi. Ana jifan su sai su faɗo ƙasa, wani ya mutu, wani ya suma, wani ya haukace, wani kuma ai ajalinsa kenan. Haka ake jifan su, da wuta ake jifan su. Kamar yadda za ka ga mutum an ce ana harbin mutane da bullet ko da harshashi, aka harbi wani, wani ya mutu, wani kuma ya nakasa. To haka ake musu. Suka ce haka muka samu. Wa anna, mu kuma la nadari, da muka samu wannan abu wanda da ba mu samu haka ba, wanda a daɗin ana jifan nasu amma ba sosai ba. Shi da suka ce harasan shadidan, tsaro wanda yake mai tsanani. A daɗin ana jifansa amma babu tsanani. Abin da yake nuna maka haka shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wata rana yana zaune da sahabbansa, sai irin wannan jifan abin taurari sai aka yi a Madina. Sai Annabi ke tambayar sahabbansa, hadisi na cikin Tirmidhi da ko Imam Ahmad ne, ya ce me kuke faɗa a jahiliya kun ga wannan irin wannan hasken da tauraro a sama ya gifta? Suka ce abin da muke cewa lalle an haifi wani babban mutum ko kuma wani babban mutum ya rasu. Haka bai faɗa a jahiliya. Canfi kenan. Sai ba da ce to ba haka ba ne ba. Ya ce abin da ke faruwa, ya ce idan Allah ya nufin zai zartar da wani wahayi ko zai zartar da wani al'amari a ƙasa, to mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi sai su yi tasbihi, mala'ikun da suke sama ta bakwai sai su ma su yi tasbihi, sai na ƙasan su su ji, sai su ma su yi tasbihi. Haka abin zai tawo har zuwa saman duniya, har zuwa saman duniya. Yace a nan Allah in yi wahayinsa, to mala'ikun an suke ɗauke al'arshi sai su sanar da mala'ikun da suke sama ta bakwai, su kuma sai su sanar da mala'ikun da suke sama ta shida. Haka abin yake gangarowa har abin ya zo a saman duniya. To a san da ya zo saman duniya, a sannan shaidanu suke iya wutar wani abu na ji daga abin da aka hukunta. To in suka ji wannan, sai su sanar da bokaye waɗanda suke bauta musu, ko bokaye wanda suke musu hidima, sai suka sanar da su, su kuma a sannan sai su ƙara abin da su ƙara, sai a sanar da al'umma. Yace to galibi to shi wannan tauraron idan ba a so su ji wani, ba a so su ji wani abu, to a san da Allah ya hukunta wani hukunci, to sai wannan tauraro sai su in ya ɗan wani shaidani sun zo don su sato ji, sai a jefe su da wannan. Ba a so su yi mai, ba a so su. To shi ne wannan tauraron, wato sai wuta wani abu ya ɓantaro daga cikin tauraro, sai a jefe su da wannan abu, ba a son su ji. To lokacin da aka aiko manzon Allah, sai aka ƙara tsaro fiye da da. Aka yi tsaro, shi ne suke cewa muli a harasan shadidan wa shuba, aka cika ta da tsaro matsananci, ga kuma taurari ga sunan da yawa aka cika ta. Saboda me? Saboda za a fara aiko wa manzon Allah wahayi. Wani shaidani bai isa iji ba. To sai suke ba da labarin kan cewa to zaman su ai ga abin da suke, amma suna hawa sama, suna zuwa suna zama a wasu gurare, suna sata ji, amma yanzu ko gabaki ɗaya babu wanda ya isa ya ji, an hana. Suka ce to a wannan lokacin da muka dinga cewa la nadari, to ba mu sani ba me yasa yanzu ba a bari mu je mu sato ji. A sharrun urida biman fil ardi, wani sharri ake nufi da mutanen ƙasa, am arada bihim rabbuhum rashada, ko kuma wata shiriya Allah yake nufi da su. Ma'ana wannan hali da aka yi, mu jiyo sirri, mu jiyo wani al'amari, mu sanar da ahalin ƙasa me yasa aka hana, alheri ne yasa aka hana ko sharri ne yasa aka hana. To muna me za ku ce? Alheri ne yasa aka hana. To su a san suka dinga tunanin me yasa aka hana, sai yanzu suka samu labari, suka gano ashe alheri ne yasa aka hana. Am arada bihim rabb, sai suka ci da cewa wa anna min as-salihuna, kuma lalle yanda abin yake a cikin mu akwai nagartattu, in ji aljanu, akwai nagartattu.
Wa minna duna zalik, akwai kuma 'yan iska. Wa inna minna salihuna, a cikin mu akwai nagartattu, wa minna duna zalik, akwai waɗanda ba nagartattu ba. Ma'ana yadda mutane suke, akwai mutane nagartattu, akwai wanda ba nagartattu ba. Suka ce mu ma aljanu haka ne, akwai nagartattu, akwai waɗanda ba nagartattu ba. Kunna tsara'iqa qidada, mun kasance wato jama'a tsara'iqa, wato ƙungiya ƙungiya ce, wato muna da tafarkai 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 ne mabambanta. A cikinmu akwai nagari, a cikinmu akwai ba nagari ba, a cikinmu akwai mai tsoron Allah, akwai wanda baya tsoron Allah, a cikinmu akwai mai adalci, a cikinmu akwai azzalimi. An gane ko? A cikinmu akwai mai tausayi, a cikinmu akwai mugu, a cikinmu akwai mai gaskiya, a cikinmu akwai makaryaci. Kunna tsara'ika qidada, haka muke. A cikin suke bayani a kansu. Suka ce wa anna zananna, kuma da mu mun ɗauka allan nu'jiza Allah fil ardi, kuma mu mun sani, zananna mun sani tabbas allan nu'jiza Allah fil ardi, cewa mu ba za mu gagara Allah a doron ƙasa ba, ba wanda zai gagara Allah. Walan nu'jiza hu haraba, kuma mun sani shi na tabbas ba za mu gagara Allah wajen gudu ba, ba za mu gagara Allah mu guje masa ba. Shi mun san wannan. Wa anna, kuma yadda lamarin yake, mu lamma sami'na al-huda, lokacin da muka ji shiriya, shine lokacin da suka ji alqur'ani, amanna bi, sai muka gaskata da shi, muka yi imani da shi. Suka ce fa man yu'min bi rabbi, duk wanda ya gaskata da ubangijinsa, to fala ya khafu ba'sa, ba zai ji tsoron wato a kware shi ba, ba zai ji tsoron a kware shi ba, wala ba zai ji tsoron wato ba zai ji tsoron a kware shi ba, shine a rage masa kyawawan ayyukansa. Wala rahaqa, haka nan ba zai ji tsoron a zalunce shi ba, abin da bai yi ba a ce ya yi. Akwai wanda kaga wani da irin tauhidi da suka koya, suka cikon shari'a a shi kenan ko?
Allah faranta.
Na.